'Yan uwa, mu ta yau, a yau ranar Juma'a, ma'ana 25 ga watan Ramadan, shekara 1442, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 5, shekara ta 2021. Hutubanmu takenta shine ahkamul idain, mana hukunce-hukunce na wa'annan salloli na idi guda biyu da muke fuskantar ɗaya daga cikinsu yanzu nan kaɗan, misali kwana 3 zuwa 4 ko 5 masu zuwa insha Allah. Wannan huɗuban an shirya ta saboda kasancewan yanzu Ramadana ya zo ƙarshe, kuma yanzu abin da muke fuskanta gaba na ibada shine ma'ana wannan idi ɗin da za mu yi, kuma ya kasance daga wannan juma'an, daga wannan hutuban, ba za mu sake samun haɗuwa a wannan wuri ba, misali don sallan juma'a, sai bayan idi ɗin. To ya kamata a tattauna akan yanayin hukunce-hukunce da suka cancanci musulmi ya yi su a wannan lokaci na idi. Godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne ya halarci mutum, ya halicce shi kuma daga ƙasa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya bambanta tsakanin mutane wurin halittu da kuma halaye da ɗabi'u. Za ka ga mutane, wani mutum ɗaya ne ya haife su, amma za ka iya samun kuma wurin halayen sai ga daban-daban. Za ka samu yaro yanayin ɗabi'unsa ya bambanta da na mahaifinsa, zai iya ɗaukowa a wani wuri, wani wurin kuma ka ga sun saba. Za ka ga mutum uwansu ɗaya, babansu ɗaya, mahaifiyarsu ɗaya, amma kuma yanayin halayensu ya zo ya bambanta. To Allah Maɗaukakin Sarki shine ke ainihin sanya wannan, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita wasu zamuna akan wasu zamuna ɗin. Wannan kuma Allah ya yi ne, ko kuma in ce yana yi ne saboda hikimomi na Allah Maɗaukakin Sarki ɗin. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimansa da basiransa da kuma rahamansa ya keɓe wasu ranaku, ya ainihin sanya mu mu yi farin ciki da murna a wayannan kwanaki ɗin, sannan kuma mu jaddada godiyarmu zuwa ga shi Allah Maɗaukakin Sarki ɗin a wayannan irin ranaku ɗin. Kamar ciki daga ciki ranukan da za mu fuskanta, ko in ce ranar da za mu fuskanta nan ba da daɗewa ba, na idi na ƙaraman sallah. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi haka ne domin hikimominsa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimansa ya datar da wanda ya so kan biyayya gare shi. Wannan yana yi ne saboda rahaman Allah Maɗaukakin Sarki da tausayawansa, sai ya datar da mutum, sai ga ya bi hanyar da yake shi ne Allah ke so, kuma ya ringa yin aikin da Allah ke so cikin hikiman Allah da yaddansa da rahamansa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimansa ya fallanta, ma'ana ya fifita wannan addinin namu ta musulunci akan dukkan addinai gaba ɗaya. Babu addini a wurin Allah sai shi musulunci ɗin. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi ne bisa adalcinsa. Sannan kuma bayan ya zaɓi wannan addini a matsayin shi ne addini a wurinsa, sannan sai Allah ya shiryar da mu musulmi kuma zuwa ga shi wannan addini ɗin, wanda wannan ba ƙaramin falala ba ne da girma da kuma ɗaukakawa da Allah ya ma dukkan wanda ya samu kanshi a matsayin shi, ma'ana yana musulmi, ya zamto ya shiryar da kai zuwa ga addinin da ya zaɓa, ya kuma ce shi ne addini a wurinsa, ba zai kuma wani karɓi wani addini ba ran kiyama sai wannan addini ɗin. Allah ya mana haka ne ma'ana cikin falalansa, kuma ya bayyana haka cikin ayoyi masu yawa. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, ina gode masa, tsarki sun tabbata a gare shi. Muna gode masa a kowane hali muka tsinci kanmu a ciki. Sannan muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki diman da'iman, ma'ana kowane lokaci, akan ni'imomi da kuma fifitawa daban-daban da ya yi mu al'umma musulmi akan sauran al'ummai. Ina shaidawa lalle Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Shi Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne wurin jalalansa da kuma kamalansa, ma'ana Allah cikakke ne, ba kashi a tare da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana da sunaye kyawawa, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana da sifofi wanda suke maɗaukaka. Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da ke sammai kuma ya san abin da ke ƙasa gaba ɗaya. Duk wani halitta da ke sama.
Da wani halittu da ke ƙasa duka Allah ya san su. Mu mukan iya sanin wasu, amma wasu kuma ba ma iya sani. Ma'ana muna sanin abin da ya bayyana mana mai wanda muke iya gani, amma duk abin da bai bayyana ba, ba ma iya ganin sa. Amma cikin ƙasa akwai halittu da yawa, cikin ruwa akwai halittu da yawa, duk Allah ya san su. Abin ma za ka yi mamaki, sai ka ga cewa wani lokaci ko ana wani aiki na haƙa wuri, sai ga an haƙo cikin ƙasa can, sai ga an tsinci wata halitta kuma a ciki. Ka rasa a naka tunanin na ɗan adam, sai ka rasa ya take ta rayu, ina take neman abinci, ya take yi ta sha, ya take ta shaƙi iska, da duk irin abubuwa ɗin. Kaga za ka yi tunani a matsayin ka kai kana fili, kana yawo, kana shaƙan iska, in za ka ji shan ruwa za ka je ka sha, in ka ji cin abinci za ka je ka nema ka ci. To ita tana ƙunshi a wannan wurin, kuma za ka ga an haƙo ta da ranta, ba mutacciya ba ce ita, a haka take rayuwanta. Ila tana ƙarama har ta zama babba haka yanda ka ganta. To kaga wannan hikima ce da ainihin na Allah Maɗaukakin Sarki da yake ya ije komi a muhallinsa, kuma shi ke kula da shi, kuma ya san da shi. Babu wata halitta, komin kankantanta komin girmanta, da Allah Maɗaukakin Sarki bai san da ita ba, inda take rayuwa a tudu ko kuma a kwari ko a ko ina ma, ko a cikin ƙarƙashin ƙasa ɗin. Saboda haka Allah ya san abin da ke sammai, kuma ya san abin da ke ƙasa gaba ɗaya, da kuma abin da ke tsakanin sammai da ƙasai ɗin duka Allah Maɗaukakin Sarki ya san su. Allah ya san abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa ma. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi manzon Allah ne, kuma ɗan saƙo ne na Allah. Allah ya aiko shi ya zamto rahama ga dukkan alam gaba ɗaya, ma'ana ga dukkan talikai gaba ɗaya, kowa da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma'ana ya isar da saƙo da Allah ya aiko shi da shi, sannan kuma ya shiryar da halittu zuwa ga hanya wacce take tsayayya, miƙaƙƙiya, madaidaiciya, wanda idan mutum ya bi ta ma'ana ba zai ɓata ba. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su tabbata ga kalifofinsa wanda suke shiryayyu, Abubakar Siddiq da kuma Umar Faruk da kuma Usman bin Affan, sannan kuma da Aliyu bin Abi Talib. Allah ya yarda da su gaba ɗayansu. Sannan Allah ya yi tsira da aminci ga alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu wanda suke tsarkaka. Sannan Allah ya yi irin wannan tsira ɗin da aminci zuwa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu wanda suke masu girma, wanda duniya ba ta taɓa shaida mutane kamar su ba bayan annabawa. Sannan kuma da wanda suka biyo bayansu gaba ɗaya da kyautatawa har zuwa ranar kiyama. Allah ya sanya mu a ciki. Sannan aminci su tabbata gare su baki ɗaya, ma'ana tsira da aminci wanda yake mai yawa. Bayan haka, ya 'yan uwa musulmi, mu sani cewa lallai an shar'anta sallan idin nan guda biyu a shekara ta ɗaya bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a Makka shekara 13 a matsayin annabi, a matsayin manzo wanda Allah ya aiko shi. Shekaru 13 nan da ya a Makka, kira yake ta yi akan tauhidi. Ya shafe shekaru wurin 10 yana ta kiransu akan tauhidi ne, shi ake so a ɗabbaka, ba a ma shar'anta a yi sallah ba lokacin a wayannan shekaru ɗin. A shekara ta 11 ne ya je aka yi Isra'i da shi da Mi'raji, ya karɓo sallah, sannan aka fara, misali, aka wajabta sallah wayannan guda biyar ɗin a kanmu. To saboda haka kuma sallan idi kuma su ba a wajabta su ba, irin su sallan Juma'a duka sai bayan an je Madina ne sannan Allah ya wajabta su aka fara yin su. Saboda haka sallan idi na daga cikin ma'ana salloli da aka wajabta, ko kuma in ce aka sunnanta, tunda ita sunna ce ba wajiba ba ce, ma'ana aka shar'anta ta a shekaran farko bayan hijira. Ma'ana ita sallan idin nan, ko in ce sallolin nan na idi guda biyu, dukansu sunnoni ne wanda suke sunnoni masu ƙarfi sosai. Ana yin su ganin cewa kaga a shekara ko suke maimaituwa sau ɗaya, in an sai kuma an ma'ana wanda Allah ya kai ransa sannan ya sake ganin wani idi din. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dimanci yin su. Duk in ka ji an ce sunna mu'akkada, to sunna irin wanda Annabi ya dimanci a rayuwarsa baya bari. Ka kamar irin su shafa'i, wuturi, irin su raka'atan alfajr, ire-iren wa'annan zaka ji ana ce musu sunna mu'akkada, saboda Annabi ya lazumce yin su, baya fasa yin su. To saboda haka matukan yana raye, to shi yasa ma'ana sallan idi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lazumce ta, ba shi kadai ba, da shi da sahabbansa gaba ɗaya sun ci gaba da yin wannan sallan idi din. Haka nan musulmai da suka ta biyowa baya har zuwa nan zuwa gare mu, duka sun ci gaba da yin wa'annan salloli, duk shekara ana yin su a matsayin idi na musulmai, ranaku na murna na musulmai. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tsaya nan ba, ya yi umarni da a yi sallan nan, saboda ya umarci mutane, yana umurtan su da cewa su fito gaba ɗaya, dukkan wani musulmi a ranar idi ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam na umurtansa cewa ya fito gaba ɗaya, mazanmu da matanmu. Annabi ya ce duka mu fita ba tare da bambancewa ba tsakanin budurwa ko kuma wacce take bazawara, ba tare da bambancewa ba tsakanin yarinya da wadda take tsohuwa. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fito gaba ɗaya ba tare da bambancewa ba tsakanin wacce take haida ma. Mun sani cewa mata idan suna haida ba sa yin dukkan wani ibada, akan tsaye da su, kamar azumin nan da muke yi, mace in tana haida ba za ta yi ba, sai ta gama haidan sannan ta ci gaba da yi, sai dai bayan sallah sai ta rama. Haka nan salloli, mace ba ta yi lokacin da take haida, takan tsaye da su ne sukan salloli ma ba za ta rama su ba, shikenan an yafe mata su. To amma duk da haka sallan idi, yadda za ka gane cewa yana da muhimmanci fitowa din, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurtan har masu haida mata, a lokacin da take haida Annabi ya ce ita ma ta fito ta zo sallan idin nan. Duk kowa da kowa ya taru a zo wurin sallan idin nan, musulmi su gangami a ga yawan mu, mu kuma gode ma Allah, ma'ana mu nuna farin cikin mu da godiyar mu ga Allah madaukakin sarki da ya sa muka yi azumi lafiya, gashi yanzu ya kawo mu ranar idi, mun fito mu nuna farin ciki, mu ma juna murna, mu yi addu'o'i daga ƙasanmu da kuma kawunanmu da sauransu. Saboda haka Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurtan dukkan kowa da kowa, tsofaffi da yara da kowa duka su fito. Yace har da masu haida ma su fito, sai dai masu haida in sun zo su masallaci din za su kaurace ma inda ake sallah din, musalla din, sai su tsaya a gefe. Misali a yi sallan su ba za su yi ba, saboda wannan haidan ya hana mace duka gudanar da wani abu na ibada. Sun halatto ne saboda nuna farin cikin su, saboda kuma albarkan addu'o'i da za a yi, saboda duk gari ne ke haɗuwa gaba ɗaya ya shafe su, su ma nasu addu'o'in ma ya shafi mutane. Saboda ba za su yi sallan ba, za su tsaya a gefe, ma'ana a yi sallan su ban da su, amma addu'o'in nan su ma za su yi cewa amin kuma tare da su. Saboda akwai hadisi na Ummu Atiya da ta ruwaito ko ku ruwaito gare ta, tana cewa an umurce mu cewa mu fita gaba ɗaya da ainihin 'ya'yaye gaba ɗaya da kuma har ma da mataye duka, har da ma wanda suke haiza ma, duk an umarce mu ringa fita a ranakun idin nan guda biyu, idil na karaman sallah da kuma babba ɗin duka. Saboda me za mu fita? Ta ce saboda matan nan su shaida alkhairai na wannan rana ɗin da wannan lokaci ɗin, sannan kuma su shaida addu'o'i na musulmai da ake yi a wannan lokaci ɗin, su ma ya shafe su albarka ɗin. Ta ce a cikin ruwayanta, sai dai su masu haizan nan za su ƙaurace ma wurin sallah, ba za su je ma'ana musalla ɗin, ma'ana a yi sallah tare da su ba, saboda lalura da suke tare da shi na haida. Wannan hadisi ɗin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duka su ruwaito shi. Akwai wata ruwaya wanda wannan na Ibn Abbas, wanda yake cewa lalle Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, shi kansa ya kasance yakan fita ma'ana tare da matayensa da kuma 'ya'yayensa mata duka su tafi idi nan gaba ɗayansu. Saboda haka nan Ibn Abbas ke cewa daga cikin hadisai da aka ruwaito na tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam masallacin idi, Ibn Abbas ya ruwaito cewa ya ce mun fita, shi Ibn Abbas ɗin kenan, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun fita tare da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi a ranar idin karaman sallah, ya ce ko kuma babban sallah, ya ce yawmu fitrin au adha, ma'ana ko ranar idin azumi ko kuma ranar idin babban sallah. Da muka fita, yake cewa fa sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, sannan bayan yayi sallah sun khataba, sannan yayi ma mutane hutuba. An sani cewa hutuban sallan idi ana yi ne bayan an gama sallah. Yace to Annabi yayi sallah, sannan kuma yayi ma mutane hutuba, sannan bayan nan summa atan nisaa, san Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya huɗuba ya gama, sai ya taso musamman ya zo wurin mata. Ya zo wurin matan nan, sai fa wa'aza hunna, yace sai ya yi musu wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu wa'azi na musamman kuma bayan wancan huɗuba da aka yi. Wa zakkarahunna, yayi nihin yi musu gargaɗi shi Annabi sallallahu alaihi wasallama din. Bayan haka ya kuma ya ce wa amarahunna bis sadaka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da yin sadaka, ya umarce su da su riƙa yin yawaita yin sadaka, saboda zai taimake su a rayuwar sosai, saboda akwai wasu raunuka, ma'ana rauni da suke da shi fiye da maza, saboda haka su riƙa yawanta yin sadaka. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi. Ya ku yan uwa musulmi, yan uwana cikin imani, lalle mu sani daga cikin abin da aka sunnanta A ranar wannan idin guda biyu an sunnanta mutum ya yi wanka lokacin da zai fita zuwa ga masallacin idi din. An sunnanta a yi wanka. Sannan bayan wanka an sunnanta kuma mutum ya shafa turare a lokacin da zai fita zuwa sallah din. Sannan bayan turare, ya zamto turaren zaka shafa ne a kaya wanda suke sabbi ko kuma masu kyau, ma'ana ka ɗauki min ahsani thiyabak, ma'ana mafi kyawun tufafinka sai ka sanya, sai ya zamto shi ne zaka je wannan idin da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar cewa a sanya kyawawan tufafi in za a je ranar idi, saboda biki ne na musulmi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yalbasu ahsana siyaba, shi kansa yakan sanya mafi kyawun tufafinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ado ya sanya mafi kyawun tufafinsa lokacin da zai je wannan idi din. Sannan kuma yakan umarci Hassan da Hussein, jikokinsa kenan daga cikin iyalansa, cewa su ma su sanya mafi kyawun tufafinsu lokacin da za su je sallan idi ɗin nan. Kamar yadda an samu ruwaya daga shi Hassan ɗin, aka ruwaito yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, in ji shi Hassan, cewa a cikin wannan ranaku na idi guda biyun yakan umarce mu, ma'ana cewa mu sanya tufafi mafi kyawun tufafin da muka samu a cikin kayan mu, shi za mu zamto mun sa a wannan ranar idi din. Sannan kuma ya ce yakan umarce mu kuma mu sanya turare mafi kyawun kanshi cikin turarukan da muke da shi, shi za mu zaɓa mu sanya a ranar idi ɗin nan. Sannan kuma ya ce in kama a sanya sallar layya ne, yakan umarce mu mu yanka, ma'ana abin yanka mafi kyawu, mafi ƙiba, mafi lafiya wurin yin layyanmu ɗin nan, ma'ana iya gwargwadon wanda muka samu mafi kyawu shi za mu yanka a wannan lokaci ɗin. Wannan hadisin Hakim ya ruwaito shi. Sannan kuma 'ya'yan uwa musulmi, daga cikin sunnoni da aka sunnanta ranar idi ɗin nan shine cewan mutum ya ci kafin fita idi ɗin. Ana son a ci abinci kafin fita idi ɗin, a zamto mutum ya ci wani abu a wannan. Amma wannan yana keɓantuwa ne da sallan idi na ma'ana azumi, wannan sallan idin da muke fuskanta kenan na ƙaramar sallah, banda na babban sallah. Shi ba a ci sai an dawo, kamar yadda an sani ana kame baki a wannan sallah ɗin. An sunnanta a ci musamman dabino, ya zamto shi ka fara ci, a ci dabino. Wannan dabino kuma da za a ci ya zamto an ci su ne wutir, ma'ana aka ce wutiri mara kenan ko odd number, ya zamto ko dai ka ci uku, ko ka ci biyar, ko ka ci bakwai, ko tara, ko 11, haka dai misali. To shi ne aka sunnanta ake so mutum ya ci, domin shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake ci, ma'ana yakan ci ma'ana da binan ne wutiri, kamar da yadda muna yin buɗe baki an san yadda aka sunnanta mana mito, haka ma idan misali wannan cin za mu ci shi ne wutiri. Wannan zai faru ne kafin fita zuwa sallan idi din, amma a sallan idin karaman sallah kamar yadda muka faɗi. Amma irin wannan yakan jinkirta shi a sallan idin layya, sai an dawo sallah sannan ake ci. Kuma akan so idan mutum ya dawo din, in a wancan sallah din ne, ya ci daga cikin abin da ya yanka na layya ne aka fi so ya ci. Amma wannan sunna ce, ba wai an ce dole ba ne, ya danganta da yanayin yadda ya zo maka. Kila baka sami mai fiɗa da wuri ba, kaga wannan daban, ko baka samu wanda zai gaso maka da wuri ba, wannan daban. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake shine daga cikin abin da ya layye kan fara ci in a sallar layya ne in ya dawo din. In mutum ya kasance yana layyan, kaga shi ma layyan ba kowa ke yi ba, wanda bai samu dama ba kaga bai bayi layyan ba, balle maganan ci a cikin layya ya taso. Saboda haka dan wannan hali ne in an samu. An ruwaito ruwaya daga Anas bin Malik. Anas bin Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan ainihin fita, mana baya fita ranar sallan idi na karaman sallah face sai ya ci wani abu, mana ya ci dabinai, kuma sannan yakan ci dabinan ne wutiri, mana mara kenan. Sannan an ruwaito na hadisin kuma daga Buraida yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya fita sallan idi na karaman sallah sai ya ci, sannan kuma baya cin abinci in a sallan layya ne har sai ya dawo daga masallaci. Har ya ƙara da cewa kuma in ya dawo daga masallacin ma yakan ci ne daga abin layyansa. Ibn Qudama yana cewa cikin manyan magabata, yana cewa, yake cewa ba mu sami wani Saɓani ba a dukkan malamai gaba ɗaya game da sunnan cewan gaggauta cin abinci a sallan azumi ne. Saboda haka ana son kowa ya ci abinci. Dukkan malamai akan haka suka tafi. Wannan sunna ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta. Ya ku bayin Allah, lalle mu sani daga cikin sunnoni da aka sunnanta ga ainihin sallan idan nan guda biyu shine cewa saba ma'ana hanya na tafiya. Ya zanto hanyar da mutum ya tafi sallan idin nan, to in zai dawo sai ya dan canza hanya, ya zanto ba hanyar da ya je ta nan ya dawo ba. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sunna ta kuma haka yake yi. Yakan tafi ta wani hanya sai ya zamto kuma ya dawo ta wani hanyan wanda ba wancan ba. Wannan yake cewa shin mutum shi imam din ne wanda zai limancin sallan idin, ko mamomi masu bin sallah din? Duka wannan sunan tana kansu. Kamar yadda an sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ai shine imam, to kuma shi ma yana yin wannan, sannan kuma su masu bi ma suna yi. Saboda haka nan wannan ya hau kan duka kowa, ana so ya canza hanya in zai je idi, ya zamto ya je ta hanya daban ya dawo ta daban. Kuma in so samu ne ya zamto mutum ya taka ne ya tafi. Sai dai in ya zamto zai wuyatu, ila ya yi nisa masallacin ko wani wata matsala dai ta zamto ta gifto, to kaga wannan ba zai ba mutum dama ya haka din ba. In ya je ma akan abin hawan duka yayi, kuma duka ma'ana zai samu lada shi ma daidai gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya kaddara masa ya samu. Saboda haka nan kowa zai je. Akwai ruwaya na hadisi da aka ruwaito daga Jabir wanda yake tabbatar da zuwa Annabi sallallahu alaihi, ma'ana saba hanya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke yi. Jabir yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan aka ce ranar idi ta yi, khalafa tariq, yace yakan canza hanya, ma'ana inda ya je ba ta nan ma'ana yake dawowa ba. Amma mu sani cewa ya halatta ga dukkan musulmi ma'ana ya zamto ya dawo ta inda ya je din. Ba an ce haram ba ne, ba kuma an ce wajibi ne dole ya zamto ka canza hanya din ba. A'a, ya halatta in baka samu dama na canza hanyar ba, ko kuma ya zamto wani za ka samu kansa a yanayin wanda hanyar ɗin kenan guda ɗaya kwal bayin da zai yi canza ɗin ma, ko kuma zai sha wahala gaske kafin ya ce ya canza ɗin, to kai ya ɗora ma kansa wannan wahala ɗin, sai ya dawo ta hanyar da ya je ɗin. Wannan ba laifi ba ne, ya halatta a yi haka ɗin. Saboda an ruwaito wani ruwaya daga Bakr bin Mubshirin yake cewa na kasance nakan fita sallan idi tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma sahabi ne. Yace muna fita tare da wasu sahabbai na Annabi. Ma'ana yana so ya nuna maka cewa ba shi kaɗai ba, banda shi akwai wasu ma suna yin haka, kuma dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, saboda kaji cewa abin. So saboda haka yake cewa mukan fita zuwa sallan idi ni da wasu sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. In muka je sallan nan, ma'ana sallan na idin nan, ko dai sallan idin karaman sallah ko kuma na babba, duka sun yi haka. Yake cewa in suka fita idin nan, ya ce sukan biyu ta wani hanya wanda wannan hanyar yakan bi da su ta wani wadi da ake ce mishi Batana Batahan, a Madina yake. Ma'ana a hanyar idin ne yake. Kila misali mu ce kila aka bi wurin kamar shortcut ne haka zaka bi ka samu ka je idin da wuri. Saboda haka yace sukan bi ta wannan kwarin, shi da wasu sahabbai sukan bi ta nan da kafa sai su tafi idin nan. Sannan ya ce har mu je mu yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayansa. Ya ce bayan mun yi sallan nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun narji'u, ya ce sannan mukan dawo min batni Batahan, sai mu dawo ta wannan wurin dai da muka bi muka ci. Kaga hanya ɗaya kenan suka bi, sun je ta wurin kuma sun dawo ta wurin. Ila buyutina, ya ce sai mu dawo zuwa ga gidajenmu. Wannan ke nuna maka cewa kenan ashe ba zai yiwu ai ba wai ma'ana sunna ce a je a sanja hanya din, amma in mutum bai canzan ba ya zamto ya tafi ta hanyar da ya zo, wannan babu laifi, an samu sahabbai ma suna yin haka ɗin. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa sallan idin nan raka'o'i ne guda biyu, ma'ana sifan sallan kenan. Ma'ana sallan idi nafila ce, saboda haka raka'a ce ake yi, ma'ana raka'a guda biyu ake yin su. Kuma an sunnanta a wa'annan raka'o'i guda biyu ya zamto an yi ma'ana kabbarbari, shi mai sallah ɗin, imam ɗin ne ko kuma shi wanda ke bin sallan, dukansu za su yi kabbarbari ne kafin a yi karatu. Akan yi wannan kabbarbarin a raka'an farko.
Ana yin kabbarbari ne har guda bakwai. Wannan kabbarbari guda bakwai ɗin kuma banda takbiratul ihram. An san takbiratul ihram, ma'ana kabbaran za ka yi ka shiga sallah, wanda ita ce ki ma'ana mabudin buɗe sallah ko. To saboda haka wanda wannan kabbara ɗin, bayan mutum ya kabbaran harma, sannan zai yi kabbarbari guda misali bakwai a raka'an farko kenan. Sannan kuma a raka'a ta biyu mutum zai yi kabbarbari guda biyar, shi ma banda kabbaran tsayuwa, ma'ana kabbaran da ka taso ɗin nan. Kaga mutum ya kai sujada na ƙarshe, ba za ka tashi tsaye ba? In za ka taso ai kaga za ka ce Allahu akbar ka ɗago. To wannan kabbaran ɗagowan banda shi za ka irga, banda shi za ka yi kabbarbari guda biyar a raka'a ta biyu kenan. Saboda an sani cewa ma'ana Annabi sallallahu alaihi wa sallama an koyi haka ga gare shi, haka yake yi, kuma ita ce sunna ɗin. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu cewa yakan yi sallah kafin sallan idi ba ko kuma bayan sallan idi. Ana nufin nafila. Sallan idin ita kanta nafila ce. Saboda haka ba za ka je masallaci za ka yi sallan idi ya zama to ka ce a tunda Imam bai zo ba ka ce ba za ka yi ma'ana sallan nafila ba. Kamar yadda mun shiga masallaci nan, kaga za mu yi rakatan alfajiri, an umarce mu kar ma mu zauna sai mun yi raka'a biyu sannan mu zauna. To shi a sallan idi in ka je musalla ba za ka yi wani sallah ba, ko da Imam bai zo ba, in ka je za ka zauna ne ka jira Imam ya zo. Sai dai kabarbari da kake ta yi nan su ne za ka ci gaba da yi har Imam ya zo sai a yi sallah, saboda ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin wata nafila kafin yin wannan sallan idin ba. Haka nan bayan an idar da sallan ma ba a bi da wani nafila a masallaci din, sai a dawo gida. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Wannan hadisin Ahmad ya ruwaito shi. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wa'annan kabbarbari da yake yi, ma'ana Annabi yana kabbaran ne, in ya ce Allahu akbar sai ya dan tsaya, shine yaskutu saktatin yasiratin, sai ya zamto ya dan tsaya kaɗan, sannan sai ya sake yin kabbara ɗin. Kuma ba za ka yi Allah kai ta yi ne kawai, zai ce Allahu akbar sai ya sake cewa Allahu akbar haka, saboda kaga ai akwai ma mutane bayansa, in ya faɗan nan za su faɗi, sannan sai ya sake faɗi. Saboda haka da kai mai bi kaga za ka jira Imam ya faɗa sai ka faɗi. In ya faɗa ka faɗi, lokacin da kake faɗi shi kuma ya shiru, kaga lokacin kuma da zai faɗa kai shiru kana jiran ya faɗa. Haka ake yi. Saboda haka haka za a yi wa'annan kabbarbari har guda bakwai ɗin da kuma guda biyar a raka'a ta biyu. Annabi haka yake yi, kuma haka ya kamata mu yi su. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa bayan wa'annan kabbarbari na sallah, to akwai kuma wasu kabbarbari da sunna ta tabbatar da su suma wanda ake a wa'annan ranakun, ma'ana idi ɗin, ko sallan karamar sallan ko kuma babba, kowace akwai wasu kabbarbari da aka keɓance ana yi a wa'annan ranaku na sallah ɗin domin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da godewa ni'imansa. Saboda haka ana yin kabbarbarin nan, su ma wa'annan kabbarbari dukansu sunna ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi cikin littafinsa yake cewa saboda ku cika ainihin adadin wa'annan kwanuka ɗin na azumi, misali kun cika azuminku, saboda haka nan za ku yi godiya, za ku gode ma Allah, ku girmama shi, ku yabo gare shi a wayannan ainihin ranuka ɗin. Saboda Allah maɗaukin sarki ya shiryar da ku, so ku gode masa akan wannan shirya da ya muku, ku gabatar da wannan godiya. Shine sai a yi wa'annan kabarbari da ake yi ranar sallan idin ainihin karaman sallah, wanda kuma shi wannan kabarbari din na sallan azumi din, shi kabarbarin da ake ranar sallah din kawai. Kabarbarin kamar yadda za mu ji, akwai malamai da yawa sun tafi akan ra'ayin yadda ake yin su, zai zo mana insha Allahu. Amma game da sallan idi kuma na babban sallah, Allah maɗaukin sarki na cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat, shi kuma ya ce ku ambaci Allah a wasu ranuka idaddigaggu. Kaga ana nufin ranukan tashrik in kenan, rana guda uku nan wanda ake yin su ranar 11, 12 da 13 na wancan sallan kenan na layya, ba wannan ba. Saboda haka nan jamhurul ulama, ma'ana mafi yawancin malamai ko mafi rinjaye na malamai gaba ɗaya, sun tafi akan cewa wayannan kabbarbari da ake yi a idi, ma'ana idi na ƙaramin sallah ɗin da muke magana yanzu, cewa suna da lokaci. Lokacin da ake yin su shine daga lokacin da za a fita zuwa sallan idi ɗin har zuwa Imam ya ainihin fara hutuba, har zuwa Imam ya fara huɗuba. Saboda haka lokacin da mutum ya alola a gidansa, kai da iyalanka da yaranka kuka yi alolan kuka fito, za ku tafi a ƙasa ne ko kuma a abin hawa ne duka, sai ku fara kuna ta yin wannan kabbarbari din. Bayan kun fito kuna Niyan ku tafi masallacin idi kenan, za ku ci gaba da yin wannan kabbarbari din har zuwa a je masallacin. Kuma an je ma, tunda ba nafila za a yi ba, da an je za a zauna, sai kuma a ci gaba da yin kabarbari din, ana jiran imam har imam ya zo a shiga sallah. In kuma an gama sallan ma, kafin imam ya huɗu ba, kana da dama ka ci gaba da kabarbarinka har zuwa da zaran imam ya fara huɗu, to daga nan suka ce daga nan ya yanke. To wannan kabarbari lokacin da ake yin su kenan. Kuma mutum ina da dama, ko kuma ana so ma, misali in ya zo yin kabarbarin tun daga gida an zai tafi, musamman kana kafa, ka riƙa yi da ƙarfi, saboda kana yin nan wasu na ji, zaka tunatar da wani, wani kila ya sha'afa yana ta ainihin surutu ko yana wani abu, sanda kai ji kayi, to shi kuma sai ya tuna, shi ma sai ga ya kama. Kaga yanzu ka samu ma ladan shi kenan. Saboda haka haka za a yi ta wannan kabarbari din, kar a yi hira, kar a yi wani abubuwa na daban. Abin da ya kamata a yi ta yi kenan har a je masallaci din, har zuwa imam in ya tashi huɗu ba, to daga nan shi kenan wannan kabarbari sun kare. Wannan a sallan idin karaman sallah kenan. Sannan a sallan idin babban sallah kuwa, su kuma suka ce, malaman suka ce shi sabarbarin na farawa ne tun daga ranar Arafa, ranar 9 ga wata kenan ko. To saboda haka tun daga ranar Arfan nan ake ci gaba da wa'annan kabbarbari har zuwa ranan, ma'ana ƙarshen ranar tashrik. Suka ce asir ayyamu tashriki, ma'ana har zuwa rana na uku na ayyamu tashrik, la'asar ɗin. To daga nan sai ya zamto wannan kabbarbari sun tsaya, haka za a yi ta yin su. Sannan kabbarbarin nan su kamar misali na wancan na babban sallah, suka ce shi kabbarbari ne wanda ba a keɓance shi ba, yadda aka sunantar da shi bai keɓantu da wani lokaci ba ban da wani lokaci. Ma'ana sunnan kabbarbari a wancan sallah na babban sallah kenan na layya, to su kabbarbari ne wanda akan ta yin su ba a keɓance da wani lokaci ba ko wani zamani. A wa'annan kwanuka ukun na tashiriki ɗin za a ci gaba da yin su, haka ake so za a yi ta yin su har wa'annan kwanaki su kare ɗin. Imam Bukhari ya ruwaito yana cewa ainihin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yakan yi kabbara, wa'annan kabbarbari, ma'ana in ya je aikin haji kenan, to yakan kasance wannan kabbarbarin da aka ce a yi, shi yakan yi su ne da ƙarfi, sai ya ringa ɗaga murya yana yin kabbarbari ɗin tun daga inda yake tantinsa yake zaune a Mina, zai ringa yin wannan kabbarbarin da ƙarfi har ya zamto misalin da ke masallaci ma suna ji. Yana ɗaga murya sai ya yi da ƙarfi, misalin da ke masallaci su ji, sannan su kuma in suna yi su ma sai su riƙa yi kamar yadda suka ji yana yi. To in suna yi kuma har waɗanda suke kasuwa ma su ma sai su ji, su ma sai su ɗauka sai su kama yi. Ya ce kai har sai ya kasance gaba ɗaya garin Mina ta ɗauka wannan ma'ana kabbarbarin, ko ina ka je kawai daga cikin ma'ana a garin Mina ɗin za ka ji kabbarbari kawai kake ji, tunda ana ɗaga murya kuma ana yi, wa'annan na yi har na kasuwa ma suna yi, sai ya zamto ko ina da ina na Mina a wa'annan lokuta na kwana uku kawai kabbarbari kake ji duk inda ka shiga. Kaga wannan abu ne ma'ana na alkhairi sosai. Bayan haka, ya uwa musulmi, daga cikin abun da aka sunnanta mana kuma sunna wacce take wajiba mai ƙarfi a wannan ranar idin da za mu fuskanta na fitir shine akwai zakka na fitiri. Kar mu manta akwai zakka da ake fitarwa na fitiri, wanda wannan zakka ɗin an wajabta shi, ana fitar da shi da safe ranar sallah ɗin kafin fita zuwa masallaci. Ba a yadda, amma ba a so ya zamto ka jinkirta shi a kai bayan an dawo. In an dawo ya zama sadaka, kamar yadda Annabi ya ce, bai zama zakkan fitiri ba, amma ana yin shi ne kafin a je masallaci ake fitar da shi. Ko malamai suka ce ko kuma ana gobe sallah ma kana iya fitarwa, saboda masu buƙata ya zamto ya iya sarrafa shi ranar sallah ya amfani da shi. To wanda duk mutum ya yi, amma abin da dai ba a so kar ya zamto mutum ya yi sakaci ya fita masallaci bai ba da shi ba. Wannan zakkan fitiri din ana fitar da shi ga kowa ne, shi ba ga wanda ya balaga ne kawai ba, ba kuma wanda ya azumi ne kawai ba, kowa da kowa da ke gidanka sai ka fitar mai da wannan zakkan fitiri din. Duk wanda ke ƙarƙashin ka, 'ya'yanka, iyayenka, in misali kai ne suke kula da su, duk za ka fitar musu. Kai har da 'yan aikin gidanka, in dai har kai ne ya zamto kulansu, komi da komi suke hannunka, to kai za ka fitar musu da wannan zakkan fitiri din gaba ɗayansu. Kuma suka ce ko da ma misali kafin a je sallah sai aka haifi wani yaro gidanka da safe, suka ce shi ma sai an fitar mai da zakkan fitirin nan. Saboda haka abu ne mai mahimmanci, ana so a fitar. Hikimansa shine ana so ya zamto an shiga sallah, ranar sallah rana ne na farin ciki, so kowa da kowa a cikin musulmi ana so ya zamto ya tashi da wannan farin cikin. Zaka iya samun wani talaka ne kila kullum sai ya tashi yake nemo abin da zai ci ma a ranar, To kaga in ya zama toran sallah ma ana farin ciki, shi wani zai waye gari tunanin abin da zai ci ranar yake yi. Kaga kila ba zai je masallacin ba ma, kila wannan murnan ma ba zai yi ba, saboda yana tunanin me zai je ya nemo ya ci. Kuma in ya je aikin ba dole ne ya samu ba ranar, tunda sallah ne kowa ya tafi. To saboda haka ake so, to in an fitar da wannan zakkan, kaga shi ma yanzu an hutar shi da shi, ba zai je nema ba, saboda an riga an bashi abin da yake nema na abinci. Kaga sai ya ta farin cikin shi ma tare da mutane, ya zama to farin cikin ya game kowa da kowa. Saboda haka nan ake so a fitar da shi, shi yasa ake so kuma a ba da da wuri din. Sannan yanda ake fitar da zakkan fidirin, akan fitar da shi ne mudunnabi ake badawa guda huɗu ga kowane mutum. An san mudunnabi shine ƙaramin nan, in shine to zaka ba da huɗu, kowane mutum ɗaya hurhudu ake fitar masa. In kuma babban ne ana ce mai sa'i, shi kuma sa'in kowane mutum ɗaya guda ɗaya, saboda shi sa'in yana containing ɗin mudunnabi hudun ne. Saboda haka in sa'in kake da shi babban kawo kowane mutum ɗaya, in kuma shi ƙaramin ne kowane mutum za a fitar mai da guda hurhudu hurhudu, shine daidai da wannan sa'i ɗin yadda ake fitarwa kenan. Sannan kuma ana fitarwa ne a irin abincin da mafi yawancin garin aka fi ci, shi ake fitarwa. Kowane yanki da yankinsu, kowanne da irin abubuwan da suke ci. Yanzu ka je wurin Saudiya, yanayin abincinsu ba irin ɗaya da wanda mu muke ci a nan ba misali. To saboda haka su a can kaga abubuwan da suka fi ci shi za su fitar. Mu ma a nan sai mu fitar da abin da muka fi ci. Mu a nan mafi yawanci yanzu abincinmu za ka ga cewan shinkafa ne su zuwa su masara da ire-iren waɗannan abubuwa ɗin, su ne aka fi ci a nan. To a cikin waɗannan abubuwan ne ya kamata mutum ya duba sai ya fitar da zakkan fitiri ɗin. Saboda haka nan za a fitar ma kowa da kowa, kuma sunna ce mai ƙarfi wanda ake wajiba, ana so kowa ya fitar. Sai dai in aka samu wanda yake misali bai da hali, bai da yadda zai yi, to shi wannan an ɗauke masa. Kama aka misali da cewa idan mutum ya zamto har abin ma da zai ci ranar bai da shi, ko yana da shin to amma iyakan abin da yake da shi shine abin da zai ci, to shi kaga bi ta faɗa kansa, saboda bai da iyakan abin da zai ci yake da shi, to kaga ta faɗa kansa. Amma in yana da abin da zai ci, bayan an fitar da abin da zai ci a wannan ranar ya zamto akwai saura, to sai ya fitar a sauran. Maybe kila wanda suke ƙarƙashin sa, ko da ba zai fitar musu duka ba dai, sai ya fitar ma iya wanda suka samu, sauran sai ya bar su. Iyakan yadda abincin ya kare shi kenan sai ya tsaya daga nan. Amma ba zai zama to ka fitar da abin da zaka ci a ranar kuma sauran ka ce ba za ka fitar ba, kawai ka ce ai za ka bari saboda gobe. Ana so kai ma ka fitar, in dai har kana da abincin da zaka ci a ranar kuma ya zamto da saura, to sai ka fitar a saura din. Muna fata Allah madaukin sarki ya mana muwafaka, ya datar da mu, ya kuma ansa addu'o'inmu da muka yi ta yi a cikin wannan wata na Ramadan da ibadu da muka yi ta gabatarwa a cikin wannan wata. Muna fata Allah madaukin sarki ya karɓa mana, ya kuma sanya mana a mizanin ladanmu. Muna fata Allah ya sanya dukkanmu muna cikin yantattu da ya yanta a wannan wata, da kuma zai ci gaba da yantawa har zuwa ƙarshen wata ɗin. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya kare ƙasarmu daga fituntunun da muke ciki, ya fitar da mu, ya mana sauƙi. Wannan wata mai alfarma, addu'o'i da aka yi ta yi, muna fata Allah ya karɓa, Allah ya kawo zaman lafiya a wannan ƙasa namu. Fitintunu da muke fama da su, Ubangiji Allah ya yi mana. Wa'annan masu ainihin halaye wanda suke addaban mu, muna roƙon Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da su. Wanda kuma suke hannunsu, Ubangiji Allah ya kuɓutar da su gaba ɗaya, ya kuma ba mu arziki mai yawa mai amfani, ya kawo mana sauƙin rayuwa ta kowane ɓangare. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din wansur ibadaka al mujahidin wansur ikwan al muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.